Shi yasa malamai suke cewa karka ce sai ka tuba za ka bar istighfari. A istighfari na mai laifi ne dama. Lokacin da kake laifin ka yawaita istighfari. Tuba daban, neman gafaran Allah daban. Ai kaga Allah ya bambanta su, gafiru zambi wa qabilit taubi, mai rufe laifi, mai karɓan tuba. Da ya rufe laifin ai ba tuba kai ba, kana ta saba mar kana istighfari, haka ake so. Karka ce bari sai na gama, sai na tuba sannan zan yi ta neman gafara. A kai kuskure, ba mamaki ba za ka tuba ba. Amma istighfari yana sa Allah ya rufa maka asiri, kuma yana ƙarfafa imaninka da Allah. Domin kana saba ma Allah, amma sai kana cewa Allah ka gafarta min. Kaga ka yarda akwai Allah, ka yarda ma kana saba mishi. To wannan yana daɗa ƙarfafa imani a zuciyarka. Ana nan yau da gobe sai Allah ya datar da kai sai ka tuba. Saboda ka guda biyu ɗin nan duka aikin Allah ne. Allah yana rufe laifi, Allah mai karɓan tuba. Kaga ya fara da wannan, to sai kawo na biyu, shadidul iqabi. Allah mai tsananin ukuba ne.
Allahu akbar, Allah ka gafarta mana. Yan uwa, kada ku manta ku yi sharing wannan bidiyo ɗin ga yan uwa domin su amfana. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.